Na farko ya cika ƙa'idoji ta amsar addu'a, amma abu ɗaya ka masa cikas. Ƙa'ida ta farko, yana kan hanya. Kuma hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana ansan addu'an mutanen da suke tafiya suna kan hanya. Addu'ansu Allah baya mayarwa. Addu'a uku ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce addu'o'in nan ba a dawo da su, in fa suka tafi sun tafi kenan, sai dai zartarwa. Annabi ya ce addu'an mahaifiya. Idan mahaifiyarka ta maka addu'a, walau addu'a na alheri ne ko na sharri, sai an zartar da ita. Na biyu, wanda yake kan hanya matafi in yayi addu'a, ita ma addu'an ba a dawo da ita, Allah yana amsanta. Sannan na uku, addu'an wanda aka zalunta, wanda aka cuce shi, ya daga hannu ya ce ya Allah ka saka mun. Annabi ya ce wa'annan addu'o'in ba a mayar da su, sai an zartar da su. Kaga na farko ya cika ka'ida na farko, yana kan hanya. Na biyu, sannan akwai alama ta tawalu'u, saboda gaba ɗaya ash'asa a gabara, ba kowa ba ne shi. Sannan na gaba, sharuɗan addu'a ya cika ta ya muddu yadayhi ila sama, ya muddu yadahu ila sama, ya ɗaga hannunsa zuwa sama. Dama daga cikin sharuɗan an san addu'a, in kana so addu'anka ta amsu, daga hannunka. To ya ɗaga, kaga ya cika sharaɗi na gaba ko? Sannan daga cikin sharaɗi na gaba ya ce ya Rabu, ya Rab. Ita ma tana daga cikin sharaɗin ansa addu'a, ka yi amfani da ɗaya daga cikin sunar Allah. To wannan addu'an da ka yi amfani da ita daga cikin sunan Allah, Allah madaukakin sarki na ansan addu'a. Ina fata an gane. Shi yasa aka ce duk bukatunmu yana cikin sunayen Allah. Idan ilimi kake nema, akwai Al'alimu. Ya Alim, ya mai ilimi, allimni, koyar da ni, ka bani ilimi. Idan arziki kake nema, akwai a cikin sunan Allah, ya Razzaqu, ya Razzaqu rzuqni, ya kai mai azurtawa, azurta ni. Ina fata an gane. Idan rahama kake buƙata, ya Rahmanu. Idan jin kai kake buƙata, ya Rahimu. Idan kana so Allah ya yi maka akan makiyinka, ya Fa'alul lima turidu, ya Qahharu, ya wa. An gane ai. Idan kyauta kake buƙata wajen Allah, ya Wahabu. Haihuwa kake so, ya amfani da kalmar ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu, ba na haihuwa, ya mai ba da kyauta, ba ni. Kuɗi kake buƙata, ya Wahabu. An gane ai. Kaga ashe duk bukatu me. To shi kuma sai amfani da mafi kololuwa, sai ce ya Rabbu. Kaga Rabbu samawati wal ardi kenan. An gane ai. To Rabbu yana nufin mai renon bayi baki ɗaya. Ya kuma yi amfani da wannan, kaga ya cika sharuɗa. Sannan amma matsalar da aka samu, abincinsa haram yake ci. Sannan hasali banda haram ɗin da yake ci, gidansu da aka gina shi a haram aka gina shi. Ma'ana yaron ya taso, abin da uban yake nemowa yake ciyar da yaron haram ne. Sai Annabi ya ce to ya za ya amsa masa? Kaga ashe yana nuna maka cewa neman dukiya wacce ba take ba ta halal ba yana yanke maka alherai masu yawa. Me yasa za a ga a cikin zamanin nan za mu yi ta addu'a Allah bai ansa? Saboda galibi haram ake ci. An gane? Ka zo kana ta addu'a, ya Allah ka kawo mana mafita, ka kawo mana mafita. Wani yana ta cewa amin, kuma haram yake ci. Jama'a, gano na abin da kyau? To ko ba haram kake cewa ma, ya addu'anka ta ƙare, bare kuma kana cin haram. Shi yasa zaka samu maciya haram nan, zaka ji suna cewa to mu je wajen malam wane muna addu'a, saboda sun san addu'ar su ba amsuwa za ta yi ba. Allah malam ku sa ma addu'a, saboda ya san in yi Allah ba zai amsa ba, saboda irin mugun alkaba'i da yake aikatawa. To kaga ashe yana nuna illan me? Ka ci haram. Ba ma ka ci haram ba, ka gina ɗanka da haram, ka mishi mummunan tabo, taban da wuyan goguwansa yana da girman gaske. Jama'a, an gane wannan abin da kyau? To yi ƙoƙari ya zamanto abin da kake ci shine me? Shine haramun. Wa an Anas radiyallahu anhu, shine halal kenan. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ya kara masa.